Rahotanni da labarai da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan rana ta 12 ga watan Safar shekarar 1446 hijira fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika ya yi daidai da 16 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda za ku ji a yau dai daga Nijar zuwa Algeria, bayan wata ziyara da Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya kai tare da wasu daga cikin ministoci har guda tara na gwamnatin CNSP kan batun haɗin kai da kuma tabbatar da tattalin arziki da ma tsaro da kuma hulɗa da ƙasar Algeria yadda za a samu ci gaba mai ɗorewa. Wannan ziyara dai ta tabbatar da al'amura da dama kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotanni da muka haɗa muku. Haka zalika Firaminista Ali Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama don ya tattauna da al'umman Nijar mazauna ƙasar Algeria kamar yadda za mu saka muku tattaunawar tasa ta musamman tare da al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria, inda ya musu albishir tare da jan kunnensu da kuma gargaɗinsu akan su bi doka da oda, kuma insha Allah komai zai faru a nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurara cikakkun rahotannin da muka tanadar muku a wannan rana. Fatan mu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana babban rabo. Da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar, inda ƙasashen Nijar da Algeria suka ƙudiri aniyar mayar da komai gefe guda domin dukufa kan hulɗa ta kasuwanci a fannoni daban-daban. Hakan ya wakana ne bayan wata ziyara da Prime Minister Nijar ɗin ya kai tare da rakiyar ministocinsa zuwa Algeria. Wakilin mai Salisu Bukari ya duba mana tasirin wannan hulɗa yadda za ta inganta al'amura a ƙasar Nijar.
Burin dai na ƙasashen biyu shine na da kufa kan cikakkar hulɗa ta ƙasa da ƙasa tare da samar da hanyoyi da dukkanin ƙasashen za su ci moriyar juna ta fannin zamantakewa da tattalin arziki. Wanda suka ce hakan ba zai samu ba yadda ake so sai ƙasar ta Algeria ta taimaka an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel. Ta sabili da haka ne ma Firaministan na ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar ta Algeria tare da rakiyar ministoci har guda tara, inda ya tattauna da takwaransa na Algeria Nadir Larbawi tare da sanar da shi fatan da ƙasar ta Nijar take da shi na ƙarfafa hulɗa da ƙasar ta Algeria.
Notre pays a tenu à venir en Algérie pour d'abord.
Ya ce, mun kai wannan ziyara ce a ƙasar Algeria kamar yadda muka kudura aniyar ƙarfafa hulɗa ga dukkanin ƙasashe makwabtanmu masu buƙatar mai hulɗa ta gaskiya. Babban burin shine muna so mu rinka amfani da tashar ruwan Algeria domin babu nisa ga jihohin da muke maƙwabtaka da Algeria. Muna son aiwatar da batun hanyar nan ta Express ta Sahara daga Algeria zuwa Niger har ta fice zuwa Kano a Najeriya. Kuma batu na uku shine inganta sadarwa ta intanet. Shi kuma batun tsaro shi ma mun tattauna, inda muka sanar da yan uwanmu na Algeria cewa duk abin da ya taɓa Mali to ya taɓa Niger.
Très concernés par tout ce qui touche le Mali.
Tuni dai masu sharhi kan al'amuran tattalin arziki irin su Isu Bubakar Kado ke ganin cewa hudda da Algeria idan har dai ta inganta to za ta baiwa al'ummar ƙasar ta Nijar babbar dama.
Ni ga na gani abu ne in dai da gaske na suka yi zai kawo alheri ga ƙasa. To in Algeria ita tana son abun dai a tahi da shi daidai, dole ne sai ta sasanta da wannan ƙasashen Burkina da Mali. Tunda mu cikin kudurori doka wanda aka ɗauka, in ƙasa guda ba ta shiri da ƙasa guda gaba ɗaya ne magana su bisa harkar diplomasi da bisa harkar tattalin arzikin ƙasa da harkar ta kuɗi, magana guda ce suke. Zuwan da tawagar Nijar ta yi za ta taimaka watakila a jawo hankalin Algeria ta bar ba da gudunmuwa ana kama ƙasashen mu hari, ta mai da haraka wajen hulɗar arziki yayi.
Da yake magana kan wannan batu, Mamman Bashir, mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa musamman ma a wannan yanki na Sahel, ya ce kasancewar Algeria na da iyaka da jihohi biyu na Nijar, inda yawanci ake shiga da kayayyakin masarufi daga ƙasar ta Algeria zuwa waɗannan jihohi na Agadas da kuma Tawa, ƙarfafa hulɗa da wannan ƙasa zai iya zama babban ci gaba.
To yanzu da yake muna fuskanta ƙalubale da ƙasar Benin, wadda a da ita ce aka tilasta mu game da tsarin mulkin mallaka mu rinka kawo kayanmu daga can. To yanzu tunda haka ta faru, ana ta ƙoƙari yadda za a yi tekun Algeria ya kasance ana iya amfani da shi dindindin bisa kan kawo kaya a nan ƙasar Nijar. Saboda kasan kasuwanci in ya samu yarda magabata ya yi sauƙi, al'umma ta yi samun kaya da rahusa don su samu a yi amfani da shi.
Daman dai tun da jimawa al'ummar ƙasar ta Nijar, musamman ma na jihohin Tawa da Agadas, ke fatan ganin an samar da cikakken hulɗa tsakanin ƙasashen biyu na Nijar da Algeria, ta yadda su ma za su samu bunƙasa harkokinsu na kasuwanci a fannin kayayyaki na abinci, motoci da dai sauransu. Koma da yake dukkanin masharhantan na ganin cewa sai fa ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso sun gama kai sun kuma tunkari ƙasar ta Algeria tare da samun cikakkar fahimtar juna. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Ga dai tattaunawar da Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yi da 'yan uwa mazauna ƙasar Algeria wanda suke 'yan asalin jamhuriyar Nijar, kamar yadda za mu sanya muku bidiyon a yanzu haka. Za ku ji bayanin da ya musu daki-daki, dalla-dalla. Da wannan za mu ce a yi kallo lafiya, sai a yi sauraro lafiya.
A yi aiki da haka, su suke ɗaukan matakan da suka ga ya dacewa a gare su. Mu abin da muke iya mu yi, za mu yi shi, kamar yanzu da kuka nema mu zanta da su, musamman ma kamar visa da ake badawa a nema a ƙara, za mu gani in yana yiwuwa za mu tambaya su yi haka. Kai da kanka ka ce noma ne kuke zawa yi nan. Kun lura, kun gani tun watanni kaɗan da suka wuce baya, General Tchiani ya ba da hanyar da ake za a yi ayyuka duk inda akwai ruwa a cikin ƙasa, kowace jiha za a zo a yi gyara inda mutane da suke cikin karkara su yi aiki, su yi noma, su yi kiwonsu. Kenan abin da kuke zawa nema nan, mu ma mun mai da hankali yanzu za mu gyara a ƙasar mu a yi shi. In kun lura, wannan aka ba wannan aikin sun kare da Difa, sun sauko da Magara, ina tsammanin suna Maraɗi ma yau, daga can su yi Tawa zuwa Doso, jihar Niamey, Tilaberi, kuma Agadas. Abu ne wanda yake president da kanshi yake bin wannan sau da ƙafa saboda a takaita a yi shi cikin gaugawa bayan damuna, inda 'yan ƙasa za su samu su yi aikin ƙasa, aikin abin da ya shahi dabbobinsu da na mutane gaba ɗaya. Kenan in Allah ya hukunta a bisa wannan fannin, za a samu hanyar da za hanya ta mafita a ciki. Ba idan haka, duk yawancin sauran abin da ya shahi arziki na ƙasa, duk kokowa da ake yi, ai neman kwato abubuwan ne muke yi yanzu, kuna gani da kanku. To aka kwato, to su za su yi aiki in ba 'yan ƙasa ba? Kenan wannan mutanen 70,000 da suke nan, mu so muke a ce cikin lokaci kaɗan kawai kowa ya koma gida ya samu abin da yake yi. Koko da ake yi kenan. Addu'a ma da muke yi, sai dai su su riƙa zawa nema cin rani garinmu, shi ne muke so. Kokowa da ake yi incin kanmu ne da kanmu, abu ne ba na wasa ba, an riga an sa gaba, ba ja da baya. Kada ku riƙa koke-koke saboda sun ɗauki matakai a cikin ƙasarsu. Abin da za mu iya mu yi su kare mutuncinku, za mu yi shi, amma ku sa a kawunanku zuwa lokaci kaɗan ya cancanta hankali ya riƙa dawowa wajen gida. In Allah ya yarda, ƙasarmu da kanmu za mu gina ta. Mun san kuna yanda ya kamata ku kiyaye haƙƙi da dokokin ƙasar da mutumin Nijar ba mutum ne mai fitina. A har kullum inda yake yana kiyayewa dokoki na ƙasa. Kuma za mu yi magana da su, ba za mu yarda ba suna wulaƙanta 'yan uwanmu.
Tunda abu ne wanda yake su ma suna da mutane a can. Abin da ya cancanta za a yi wanda yake zai kiyaye mutuncinmu ya kare mutuncinmu, za mu yi shi. Ku haɗa kawunanku, ku kiyaye dokokinsu, kuma duk wasu ƙanƙanan abubuwa wanda za a ce ɗan ƙasarmu ya yi na asha, a kiyaye shi. Kuma wanda ya cancanta su riƙa koma gida, wanda suna masu son su koma, mun ɗauki alƙawalin da ɗaya ɗaya za mu samu mutanen masu koma gidaje. Za mu yi magana da su su daina wulaƙanta ku a cikin nan, kuma ku kiyaye har mu gani abin da Allah zai sa a gaba. To shine a taƙaice nake so da sunan shi shugaban ƙasa in ƙara muku godiya, a yi addu'a Allah kiyaye mu, Allah kare ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah sa arzikin nan da ya sa a cikin ƙasar mu a fuddo shi, duk ɗan ƙasa su yi amfani da shi. Mun gaya musu mu ma ƙasar mu arziki Allah ya mana shi. Muna tsammanin abin da Allah ya mana ya mafi nasu. Abin da muke so da su zaman lafiya, ba wani abu ba. Kasa shiga haryar mu, kama shiga tasu. Ku yi ɗauki haƙuri, Allah ya kiyaye.
To wannan kenan. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen rahotannin da muka haɗa muku a cikin wannan rana cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda batu ne dai tsakanin Algeria da ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda a cikin wannan mako Prime Minister Ali Lamine Zeine ya kai wannan ziyara zuwa ƙasar Algeria tare da ministocin suwa guda 9 domin ƙarfafa alaƙa da kuma tattalin arziki tare da harkar tsaro da kanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Algeria. Inda kuka ji daga bisani ya samu zama da kuma tattaunawa na musamman tare da al'umma mazauna ƙasar Algeria 'yan Nijar ɗin, wanda ya ja kunnensu ya yi musu gargaɗi akan su bi dokoki da kuma oda ta ƙasar Algeria, wanda shi ma ya musu alkawari za su ci gaba da tuntuɓar su da zama da su mutanen Algeria mahukunta kenan, kan a ci gaba da tabbatar da tsare rayukansu da kuma dukiyoyinsu ba tare da an wulaƙanta su ba ko kuma an ci zarafinsu, cewar Prime Minister Ali Lamine Zeine. Haka zalika yi musu ƙarin haske akan al'amarin da ya kawo shi wannan ziyara, sannan kuma ya ƙara da cewar akwai tattalin arziki da dama da kuma arziki da Allah ya yi wa jamhuriyar Nijar wanda suke sa ran yafi na ƙasar Algeria ma, suna nan suna fidda su domin 'yan ƙasa su zo su amfani wannan gajiya ta tattalin arziki. To ilahu jalla mai duka ya dafa ya kuma yi mana gamdakatar, ya ƙara tabbatar da gwamnatin CNSP akan diga-digai na gari, ya kuma ƙara danƙon imani da kuma tausayawa al'ummar da suke mulka. Da wannan mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka a karo na biyu, idan wannan shine farkon kasancewarka cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.